Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shelanta dakatar da kai hare-hare akan ƙasar ta Iran a sakamakon yadda makaman ƙasar ta Amerika ya ƙasa. Sai dai ko a ta ɓangaren Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya bayyana ba za su ci gaba, wato ba za su dakatar da kai hare-hare akan ƙasar ta Iran ba har sai muradansu sun gama cika. Sai dai ko a ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta yi maraba game da wannan kalaman na Washington, a inda ƙasar ta Iran ta bayyana tana maraba game da wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta na wato wucin gadi da ƙasar ta Amurka ta shelanta yi a sakamakon yadda makaman amma wato ma'adanan aji makaman ƙasar ta Amurka ya ƙasa. Sai dai kuwa Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya bayyana fa har abada ba za su dakatar da kai hare-hare akan ƙasar ta Iran ba har sai a lokacin da ƙasar ta Iran ta murƙushe ta faɗi ƙasa, ko kuma ƙasar ta Iran ta yi watsi da muradinta na yunƙurin mallaka makamin nukiliya. A yau dai waɗannan abubuwan sun faru game da waɗannan labaran da ma makamantan irin su. Su ne za mu tattauna kuma mu haɗa da sharhin su game da abubuwan da suke wakana game da yaƙin da ake ci gaba da wakana da ke ci gaba da kwana a yankin Gabas Tsakiya har ma da ƙasar ta Amurka. A yau da safe kwatsam sai ga sanarwa daga fadar White House, inda shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa fa sun dakatar da ƙudurin su game da yaƙi da ƙasar ta Iran, a inda aka tabbatar da cewa fa ƙasar ta Amurka ta fito da wannan sabuwar sanarwa ne a sakamakon yadda aka bayyana cewa fa ma'adanan ƙasar ta Amurka, wato ma'adanan su da suke aje makamin nukiliya ya yi ƙasa, wato wurin da ƙasar ta Amurka kuma a ce makaman ƙasar ta Amurka ya yi ƙasa. A sanadiyar haka ne ƙasar ta Amurka ta jingina da wannan yaƙin, duk da cewa a kwanukan baya an yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindin, amma kuma ƙasar ta Amurka ta karya wannan alƙawarin. A yanzu dai ƙasar ta Amurka ta shelanta dakatar da wannan yaƙin na wucin gadi a sakamakon yadda makamansa suka yi ƙasa, duk da cewa a lokutan baya da na gabata, bayan da aka gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar ta Amurka da ƙasar ta Iran na dindindim, ƙasar ta Amurka ta wato shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya shelanta ko kuma a ce ya baiwa wato waɗanda suke ƙirƙirar makamai ƙasar ta Amurka kan cewa ya ba su umarni da su ƙirƙiro makamai waɗanda aka yi asara daga dukkanin makaman da aka yi asara su, su gaggauta maye gurbin su bayan da aka gama cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na dindindim da ƙasar ta Iran a kwanukan baya da na gabata. Amma kuma kwatsam ana tsaka da wannan, bayan wata 2 da na gabata, kwatsam sai ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a yanzu ya sake dawowa da wannan yaƙin, kuma ƙasar ta Iran ta karɓi wannan yaƙin, ta ce fa bismillah a ci gaba da wannan yaƙin. Duk da cewa wato tun bayan da aka fara wannan yaƙin, da dukkanin alamu dukkanin ƙasashen sun kasance suna musayar wuta a tsakankanin junansu, amma fa sai dai daga dukkanin alamu sun tafi ƙasar ta Amurka ta fi karɓar wuta a sakamakon hararin da suke kaiwa junansu. A tun bayan da ƙasar ta Iran ta kaddamar da wani hari a ƙasashen yankin Larabawa na yankin Gabas Tsakiya wanda suka haɗa ƙasar Qatar da kuma ƙasar Jordan, wanda ya sanadiyar wato a harin ƙasar ta Iran ta kaddamar akan waɗannan ƙasashen da suka kasance ƙawayen ƙasar ta Amurka ne, ya yi sanadiyar mutuwar sojin ƙasar ta Amurka kimanin guda biyu, a inda kuma guda ɗaya ya ɓata. Duk da haka dai ƙasar ta Iran, wato ƙasar ta Iran bata dakatar da kai waɗannan hare-haren ba, domin ko a jiya sai da ƙasar ta Iran ta kaddamar da wani mummunan hari wanda ya sanadiyar mutuwar mutane bakwai, a inda kuma biyu suka ɓata a cikin ƙasar ta Amurka, wanda hakan ya ƙara janyo cece kuce a cikin ƙasar ta Amurka, har wasu da dama daga cikin ƙasar ta Amurka suka fara jan kunnen shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump game da wannan muradin da kuma ƙudurin da yake ci gaba da ɗauka. Ga dukkan alamu sun nuna shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump bai maraba ko kuma bai shirin sauka daga shugabancin ƙasar ta Amurka biyo bayan da cika shekara 2 na wa'adin mulkinsa na cikin shekaru 4, wanda haka ke nuna shekaru 2 kacal suka rage shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi ban kwana daga shugabancin ƙasar ta Amurka har abada, biyo bayan abun da ya kwana wato bayan zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2016, inda kuma shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi nasarar zama shugaban ƙasa karo na farko a tarihin ƙasar ta Amurka. A bayan da ya kammala wa'adinsa na biyu, sai kuma aka zo gudanar da shekara ta zaɓen shekara ta 2020 a cikin ƙasar ta Amurka da shi da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden, a inda kuma a lokacin kashi babban baƙin ciki ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, a lokacin tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden ya samu nasarar kayar da tsohon shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasar ta Amurka na yanzu Donald Trump, a inda ya yi nasarar kayar da shi a zaɓen shekara ta 2020 bayan kammala shekaru 4 na tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden. Sai da kuma shugaban ƙasar ta Joe Biden, sakamakon matsin lamban da ya ci gaba da fuskanta da ƙasar ta Amurka a lokacin, ya kasance yana tsawon kimanin shekaru 87 a duniya zuwa 89 a lokacin mamu'in ƙasar ta Amurka suka fito suna nuna ƙorafin suka cefa shekarun sun ji a sakamakon yadda aka gani abubuwa da dama suna wakana a gare sa na irin tsawon shekarunsa da kuma yadda tsufa zai masa katutu. Hakan ya sanya sakamakon matsin lambar da aka takura masa a cikin ƙasar ta Amurka, hakan ya sanya shugaban ƙasar ta Amurka wato Joe Biden ya janye daga fitowa takara a zaɓen shekara ta 2024, ya janye wa mataimakiyarsa wato Kamala Harris, wadda ita ce ta kasance a matsayin a tsohon shugaban ƙasar ta Amurka kuma wato mataimakiyar shugaban ƙasar ta tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden a lokacin.
A inda janye mata kuma ta fito ta gwabza ta zaɓen shekara ta 2024 da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, inda Trump ya nasarar kayar da Kamala Harris a wannan zaɓen da aka gudanar shekara ta 2024. A cikin shekara ta 2022 aka rantsar da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya zama shugaban ƙasar ta Amurka, a inda ya zo ya kammala wa'adin tsawon shekarunsa 4 da suka rage masa biyo bayan kayan da sha a shekara ta 2020. A yanzu dai abubuwa da dama sun wakana bayan kalaman da ƙasar ta Amurka ta fito kan cewa ita ta janye game da wannan yaƙin na nasarar tsagaita wuta na wucin gadi, sakamakon yadda fa ma'adanan adana wato a makamanta suka yi ƙasa. Idan za ku tuna, a lokacin da aka kaddamar da yaƙi karo na farko tsakanin ƙasar ta Amurka da Iran na wato tsakanin shekarar da gabata zuwa yanzu, ƙasar ta Iran ta samu gagarumar galaba akan ƙasar ta Amurka. A lokacin ƙasar ta Iran ta yi wa ƙasar ta Amurka mummunar asara, wanda ma a yin kwanakin nan Pentagon, wato hukumar Pentagon na ƙasar ta Amurka, suka fito suka shelanta kan irin mummunar asarar da ƙasar ta Iran ta janyo musu, kimanin asarar kuɗi kimanin dala Amurka biliyan 37 a tun lokacin da suka fara wannan yaƙin da ƙasar ta Iran tsawon kimanin shekaru ɗaya kacal, tun shekarar da gabata, a tun lokacin da aka fara yaƙin a watan Yunin ɗin shekara ta 2025 har zuwa yanzu nan da muke ciki, watan Julai ɗin wannan shekarar da muke ciki na shekara ta 2026, wato tsawon kimanin wata 13 kenan. Ƙasar ta Iran ta yi sanadiyar asara, ta janyo wa ƙasar ta Amurka asarar maƙudan kuɗaɗe kimanin dala biliyan 37, wanda hakan ya kuma ga kuma irin manya-manyan abubuwa da jirage da kuma irin a wato me ake kiran su, na'urori, system waɗanda suke taimakawa bayar da kariya idan hare-hare sun afka akan ƙasar ta Amurka. Dukkan waɗannan wato na'urorin, system ɗin da suke bayar da kariya daga wato jirage ko kuma makamai mai linzami, kuma dukkan su ƙasar ta Iran ta gama nasarar lalata su ga baki ɗaya. Duk da cewa ƙasar ta Amurka ta ɗauki tsawon shekara shekaru tana ƙirƙirar waɗannan makaman, amma a cikin shekara ɗaya ko kuma ƙasa da shekara ɗaya ƙasar ta Iran ta yi nasarar wargaza su, suka koma yanzu ƙasar ta Amurka da hakan ya ƙara taimakawa ƙasar ta Iran kan da zaran ta shirya ƙaddamar da hari ko za ta ƙaddamar da shi ne kuma za ta yi nasara, sakamakon yadda ya kasance ƙasar ta Amurka yanzu ba ta da wata kariya ko ta kaɗan, musamman yadda aka ga su irin Iron Dome ɗinsu da suke amfani da shi, wanda shi ne gagarumar abu ko kuma babban abun da ƙasar ta Israel take bugun gaba da shi kuma take tinƙaho da shi, wannan Iron Dome. Kuma wannan Iron Dome yanzu is no more working, yanzu gabaki ɗaya ya daina aiki a sakamakon yadda ƙasar ta Iran ta dinga amfani da wato makamai waɗanda suka kasance na jahiliya na tun tale-tale, tun na in 1970 ƙasar ta Iran ta dinga amfani da waɗannan makaman tana farmakar ƙasar Israel, wato tana farmakar Iron Dome ɗin, a sakamakon yadda Iron Dome ya kasance ƙira ce da zamani, su kuma waɗannan makaman sun kasance ƙira ce na century, na shekaru baya da na gabata. Hakan ya taimaka wa waɗannan makaman nasara akan wato abubuwa na zamani, wanda shine ƙasar ta Iran ta yi amfani da su. Domin a lokacin daga cikin lokacin da ƙasar ta Iran take kaddamar da waɗannan hare-hare akan ƙasar ta Israel, an ga wani makami na ƙasar ta Iran wanda aka ƙirƙira shi a tun in 1972 zuwa in 1977, wanda hakan ke nuna fa ƙasar ta Iran tana amfani da wato me ake kira makamai na ba wai na zamani ba, makamai na tun tale tun na lokaci. Su suna yi musu yaƙi na kayayyakin zamani, su kuma suna musu yaƙi na kayayyakin da na dori. Sakamakon hakan ya baiwa ƙasar ta Iran ta yi nasara wajen lalata waɗannan makaman na kariya. Sai da kuwa biyo bayan tun bayan sanarwar da ƙasar ta Iran ta fitar a yau kan cafa wannan yaƙin ya zo ƙarshe, kuma tuni ƙasar ta Iran ta yi maraba game da wannan wato shawarar da ƙasar ta Iran ta Amerika ta yanke kan cafa wannan yaƙin ya zo ƙarshe na wucin gadi, a sakamakon yadda makaman ƙasar ta Iran, wato ƙasar ta Amerika, ya yi ƙasa, wanda haka ke nuna fa abin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi hasashe akan ƙasar ta Iran ya kasance ƙanzon kurege ne, ya zama shaci faɗi kawai. Saboda a lokacin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, lokacin da ake fara wannan yaƙin, Trump ya ɗauka cewa fa idan aka fara wannan yaƙi da ƙasar ta Iran, ƙasar ta Iran ta kasance ba ta da wasu makamai, nan da wata ɗaya biyu makaman ƙasar ta Iran za su ƙare. Gashi a yanzu an ɗauki tsawon kimanin shekara ɗaya makaman na ƙasar ta Iran bai ƙare ba, sai dai ma makaman ƙasar ta Amurka ne ya ƙare. Me hakan ke nufi? Hakan ke nufi cewa ƙasar ta Iran ta ɗauki tsawon shekara shekaru tana shirin wannan yaƙin. Gabaki ɗaya ta riga ta yi shiri tun tale-tale, tana cikin shiri. A lokacin da ƙasar ta Iran, Amerika take ganin cewa tana kan ƙasar ta Iran kuma tana ganin ta fi ƙarfin ta, ita kuma a lokacin tun tale-tale lokacin sun mai da hankali, sun yi concentrating, suna can suna ƙirƙirar makamai na shirin wannan yaƙin. Tun tale-tale they are already ready. Tun tale-tale sun riga sun yi shiri game da wannan yaƙin. To Trump ya Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Ba zai taɓa yiwuwa ba su bar ƙasar ta Iran game da wannan yaƙin. Har idan dai ba suka bar ƙasar ta Iran, to sai dai idan ƙasar ta Iran ce suka gama wargaza ta, suka gama cinta da yaƙi, ko kuma dai ƙasar ta Iran ta fito ta miƙa wuya ta ce ba za ta ci gaba da yunƙurin mallaka makamin nukiliya ba. Idan dai muddin ƙasar ta Iran ta shelanta musu ba za su haƙura da yunƙurin mallaka wannan makamin nukiliyan, to ta tabbata sun haƙura kuma ba za su ci gaba da kaiwa ƙasar ta Iran hari ba, za su bar ƙasar ta Iran ta rayu cikin salama. Amma fa ƙasar ta Iran, kamar da kuka sani, ba ko da yaushe ƙasar ta Iran ba za ta yarda ta wannan. Duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ta Amurka bai yarje shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ba game da ci gaba da shugabancin ƙasar ta Amurka bayan cika shekarunsa 8 cif akan kujerar shugabancin ƙasar ta Amurka, a inda wato kundin tsarin ƙasar ta Amurka ya tsara kan cewa idan shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa karo na farko zai shekaru 4, bayan kammala shekarun 4 ya yi tazarci na shekaru 4, kaga ya zama 8 kenan, kamar yadda ake a Najeriya. Kamar yanzu idan ya kammala, kamar yadda ake a Najeriya, shekaru huɗu huɗu ne, idan ka gama ka yi huɗu ka gama, to kaga sai kai awon gaba. Kamar yadda kuka san, wato tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Olusegun Obasanjo, a lokacin da ya kammala shekarunsa 8 a matsayin shugabancin ƙasar ta Najeriya, ya yunƙurin ya tazarce domin neman shekaru 12 a matsayin shugaban ƙasa, amma kuma bai samu damar yin haka. Shi ma Trump, ga dukkan alamu, bayan da ya lura kan cewa shekaru sun cika 6 yana shugabancin ƙasar ta Amurka, kuma ga dukkan alamu sun nuna cewa yana janyo wa ƙasar ta Amurka yaƙi-yaƙi wanda ba nan da shekaru 2 ko 3 ko 4 ko 5 ne za su ƙare ba, za a ɗauki tsawon shekaru ana yin wannan yaƙin, tunda har gobe ba zai yana ta yunƙurin sake janyo wasu yaƙe-yaƙe, kamar ma yadda aka ga 'yan kwanakin nan yana yunƙurin sake farmaka ƙasar ta Mali, wato ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar ta Afirka. Trump yana sake yunƙurin farmakar su. Tun haka ke nuna cewa shugaban ƙasar ta Amurka Trump na yunƙurin jan yaƙi ne, kamar yadda Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu yake ci gaba da yi na janyo wa ƙasar ta Israel yaƙe-yaƙe, domin kawai don kada ya sauka akan kujerar Prime Minister ƙasar ta Israel. Domin ga duk lokacin da aka ce ƙasar ta Israel ba ta cikin halin yaƙe-yaƙe, ƙasar ta wato Israel za su yi yunƙurin gudanar da zaɓe, kuma idan suka yi yunƙurin gudanar da zaɓe, Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu zai faɗi warwas. Idan ya faɗi warwas, kaga ya yi adabu daga shugabancin ƙasar ta Israel. Kaga hakan zai sanya idan a yi waje da shi. Hakan ya sanya Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu a koda yaushe ke janyo wa ƙasar ta Israel yaƙe-yaƙe domin ya samu mai ci gaba da shugabancin ƙasar. Kun ga shi ma Trump shi ya sanya ya mai da hankali yake janyo wa ƙasar ta Amurka yaƙe-yaƙe, domin idan aka ce ƙasar ta Amurka tana cikin kwanciyar hankali, musamman ba wai tun da already dama ƙasar ta Amurka ta kasance tana yaƙe-yaƙe, amma kuma yaƙe-yaƙen da Trump yake janyo wa ƙasar ta Amurka ya sha bamban da dukkanin sauran yaƙe-yaƙen da ƙasashe tsoffin shugabannin ƙasar ta Amurka suke janyowa, kamar irin su Obama, su wato a mai suna Bill Clinton da sai sauransu. Dukkan su suna jan yaƙe-yaƙe, amma kuma yaƙin da Trump yake janyo ƙasar ta Amurka ya sha bamban da kowane yaƙi. A cikin shekaru 2 kacal na mulkin ka, shekaru 2 kawai kai kana shugabancin ƙasa, amma haka kai wa ƙasa ƙwaya takwas hare-hare, ƙasashe takwas ya kai wa hare-hare a cikin shekaru 2. Ina tsammanin ku idan ya shekara 6 ko kuma ya shekara 4? Yanzu yana 2, idan ya gama 2 ɗin zai nemi ya ƙara. Wanda haka kawai zai nuna cewa Allah ya tabbatar da mafi cikin alkhairi kuma ya kare dukkan inda wani azzalumi yake. Trump yana neman ya ci gaba da zama a matsayin shugaban ƙasa, duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ta Amurka bai ba shi damar yin hakan ba. Kuma wasu dama daga cikin shugabannin ƙasar ta Amurka, musamman sanatoci, 'yan majalisu, suna goyon baya game da yaƙe-yaƙen da Trump yake, saboda su ma they are benefiting, suna benefiting ta wannan hanyar ce suke samun kuɗi. Ta wannan hanyar ce suke samun kuɗi. Kaga da suka zo suka kawo mana hari nan cikin ƙasar ta Najeriya, nawa aka ba su? An kwashe kuɗin ƙasa kimanin dala miliyan 10 an damƙa musu. To yanzu suna yunƙurin su faɗa Mali. Idan sun faɗa Mali, apart from abubuwan da suke samu, kuɗaɗen da suke samu, kaga da suka zo Najeriya an ba su, sun samu kuɗi na kimanin dala miliyan 10. Shine shugaban ƙasa ya ba su wai domin shawo kansu game da zargin da suke wa Najeriya na yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Sun samu dala miliyan 10. Sun samu waɗannan kuɗaɗen apart banda resources ɗin da za su sa ta hanya ta illegal way, ta ɓarauniyar hanya, apart from them, banda waɗancan ma'adanan da za su. To haka suna yunƙurin su faɗa Mali. Idan suka je Mali, sai sun caji gwamnati, za su samu wani abu da za su accuse din su ce kaza kaza, ai gwamnati kaza kaza tana sakaci, kaza kaza, ba ta ɗaukar responsibility, ba ta abin nan, ba ta kula da 'yan ƙasar ta, ba ta kula da su, ba ta dai wasu dai kazafi dai za a zo a jefa wa ƙasar, wanda zai sanya gwamnatin ƙasar dole ta kwashi kuɗin talakawan a domin a yi settle ɗin matsalar. Idan ba haka ba, a ce za a ci gaba da kai muku hari. Kaga idan za su samu kuɗi, idan sun samu waɗannan kuɗin, ka gani, apart bayan haka sai sun je kuma za su zo su saci ma'adanan ku, kamar yadda wannan shi kamar an ya zama al'ada su, kullum suna wannan abu, sai zo su saci. Kaga su idan sun je Mali, dama gold ne, zinari. Kaga zinari Yana daga cikin largest manya-manyan ma'adanan ƙasar wanda ake da su a duniya, zinari. Kaga za su samu zinari, da za su samu zinari, daga kuɗin za su karɓa daga gwamnati, kaga zai ƙara fitar da su daga cikin halin ƙangin talauci. Su ma fa suna fama da talaucin nan, suna fama da talaucin nan, because abin nan economically, tattalin arzikinsu is going down. Shi ya sanya kaka gani suna ta wasu abubuwa. Yanzu kana ganin Club World Cup ɗin da suka sanya FIFA dole ne ta kawo shi a cikin ƙasar su, ya zama dole ne gare su sun kawo shi, because me? Suna neman kuɗi ne ido rufe. Kaga da aka buga wannan World Cup a cikin ƙasar ta America, kaga sun samu kuɗi, sun samu kuɗin shiga. So su yanzu kana ganin Club World Cup, ka taɓa ganin ƙasar, yaushe rabonka daga ana magana wai ƙasar ta America tana karɓar bakoncin wai wani kofi? Tsohon mutu ne. Amma yanzu haka suna dawowa da shi suna, because me? They need incomes. Saboda me? Economic ɗinsu na ƙasa yana yin ƙasa, is going down, yana zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa. To yanzu duk wata hanya, no matter how the way is, either small or big, duk wata hanya da ka sani, in dai babba ce ko karama, dai za ta kawo musu kuɗi, dala miliyan 1 ce, dala miliyan 10 ce, dala miliyan 20 ce, dala miliyan duk da take, za su abi. Kana ganin Spain za yi winning kofi, sun fara da kanta ba za su caje su kuɗi. Su suka wani kuma ga bayan kuɗin da suka samu na World Cup ɗin nan, Club World Cup din da aka buga a cikin ƙasar ta Amurka, idan za ku tuna, ina ga shekarar da gabata ne, wanda ƙasar wato wanda Chelsea ta yi nasarar sa, kun gani a ƙasar Amurka aka buga shi. Kuma bayan wannan kuma gashi an sake dawowa da shi ma wannan World Cup da na duniya gaba ɗaya, shi ma an sake kawo shi America. All because of what? Because of kuɗi ne, talauci. Su ma suna fama da talauci a wannan lokacin da ake ciki. Don haka muna neman hana muku da kuma na like, kuma na share ne, kuma na subscribe akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BBTV, domin kawo muku karatattun labarai game da sharhin su wanda suke wakana a cikin ƙasar tamu ta Najeriya da nahiyar ta Afirka da ma yankin Gabas Tsakiya da ma sauran siyasu suka da suke wakana a duniya gabaki ɗaya. Domin haka zai ƙara mu ƙwarin gwiwa, musamman irin abin wato liking da kuma sharing da kuma subscribe akan wannan YouTube channel namu mai suna Ibrahim BBTV da ke kan YouTube. Idan kuna haka, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai gami da sharhin su da suke wakana a duniya gabaki ɗaya. Muna godiya da irin support da kuke ba mu, musamman akan kafofinmu na sadar zumunta, TikTok, YouTube, Instagram da ma wannan wato a Facebook. Muna godiya. Allah kamar jagora.